Kuma? Dan Allah dan Annabi a taimaka a yi mun magana da Saratu.
Ban taɓa ganin mutum mai wasa da rayuwarsa irin ka ba.
Kaga, babu abin da ya fi wasa da rayuwa irin ka yadda ka rasa abin da kake so.
Kai, duk abin da ya faru bai zama maka aya ba.
Ku ya kamata ya zame wa aya akan soyayya da kuma tasirinta a rayuwa. Kaga, wallahi ba kabari ba ko makabarta ne, wallahi ba zan rabu da ita ba.
Ba na son maganar dole ta shigo ko maganar tilasti, shi ya sanya nake lallaba ki.
Minti nawa ne kin je kin dawo?
Bari in je in tattaɓa mai baƙaƙen maganganu, in ce kai ya ƙara zuwa gidanmu.
A'a, da ba da haka ba da na rabu da kai.
Na gode da soyayya ka gare ni, kawai sai na dawo kai min addu'a.
Duniyar so, zahirin so, ban mantawa da abin da ke kirjina.
Ai wannan shigai ko diyar sarkin aljannu ta ganka nan kai dai sai ta kyasa.
Ke?
Ko yaushe na hange ki.
Me yasa kika damu dan na fama ciwon da yake jikina?
Kawai ba na so ka shiga matsala ne saboda ni.
Na san ki.
Karamin yaro ne, babu wata riba akan mutuwarsa, me yasa za a mai haka?
Atiku.
Yasa.
Ya zama dole a gano wanda ya aikata wannan abin domin hukunta shi daidai da abin da ya aikata.
Amma idan kika yi haka ai baki kyauta mana ba.
Dama tilasta miki yake a soyayya ba shine zaɓin ki ba.